Saboda ka a kubce zancen kasuwa, ba za su rufe kantin ba. To haka da suka yi yayi daidai?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai ba da za a kace ba su daidai ba. Tunda kowane masallacin da ya sallasa daidai yayi ai. A lokacin da suka yi sallar daidai ne, kuma sallar da suka yi daidai da shari'a ta ce a yi ne. Ba wanda yake yin sallar kafin lokacinta. Saboda haka duk wanda ya yi wannan ya yi. Abu ɗaya kawai ake gudu, kada Allah ya ga a zuciyarsu babu girmama addini. Maganar harkar samun su ita suka fi so, ba sa so ta kubuce. Wannan kawai shine abu jin tsoro, kimar mutum ta zube a gurin Allah subhanahu wataala. Amma a fiƙihunce daidai suka yi, amma a lahirance akwai magana. Eh, wannan girma ne zai zube a gurin Allah subhanahu, in dai addinin bai dame shi ba, so yake kada wani abu ya kubuce masa, to ya samu matsala. Domin ma wasala man wasala ne illa bil hurmati, kuma qada man qada illa bi tarkil hurmati, shikenan. Amma a fiqihu, a shari'a ba abin da na laifi. Daman fiqihu ilimin zahiri ne na duniya. Na sha gaya mana a nan, wani zamanin Abu Hanifa yana da dukiya. Idan a Ramadan yake yin zakka, Sha'aban tana yi sai tara shaidu ya ba matarsa dukiyar kyauta gaba ɗaya, sai a rubuta ya bata. Ramadan yana zuwa shekara wata ɗaya dukiyar ta a hannunta, shi ba dukiyarsa ba ce, da aka ba zakka. Ita kuma in an shekara ana zuwa Rajab, shi ta tara jama'a ta ce ta ba mijin kyautar dukiyar. Sha'aban yana maimakon in Sha'aban ya kai tana hannunta, zakka ta hau. To shi kuma watan ta ɗaya a hannun saboda ka ba zakka, har su mutu ba wanda zai fidda zakka. A fiƙi kuma wanda zai kama su, amma a lahira za su kai. Wannan irinsa ne wannan ake lura da irin wayannan abubuwan a tsari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.